A yanzu fa babu wata ƙasa da take cikin tashin hankali irin India, saboda India tana tsakiyar maƙiyanta, kuma ta riga ta duba cewa idan ta biye wa ƙasar American da ƙasar Yahudu fa, wannan maƙiyan nata za su samu nasara a kanta. Kuma sannan duk irin maganganun da ƙasar American take faɗa mata fa, ko kuma suke cewa tana da ƙarfi ko za su taimaka mata fa, ta gano cewa wannan abubuwan da suke cewa za su taimaka mata fa, su kansu ba su yi wa kansu magani ba, barantana ita su taimaka mata. Kuma a lokacin da suke ita ƙasar America ɗin take tilastawa ƙasar India akan ta rabu da ƙasashen da suke so su gina Indiyan ko kuma su haɗu su ceto zaluncin da ƙasar America take musu, amma da yake Indiya ɗin azzaluma ce, ita zaluncin take ta ɗauke shi a matsayin halak, take ta ƙoƙarin janyewa. A lokacin ita kuma ƙasar America take ta turo mata muradai, ita kuma Indiya ta tabbatar da cewa idan ta biye wa'annan muradan fa, to fa za a kai ta a baro ne. Dan a yanzu haka tsamin dangantaka sai ƙara lalacewa yake tsakanin Indiya da ƙasar America, ta inda ɗazu-ɗazun nan muka hango Trump, inda ya fito ya tabbatar wa duniya cewa harkar kasuwanci tsakanin shi da Indiya ya mutu ga baki ɗaya. A inda Indiya kuma ta fito ta ce akwai wasu makamai da ta daɗe tana bi, wato irin jiragen sama nan F-13 da F-15 da F-35 ɗin nan, inda ta ce ta fito ta janye siyarsu ga baki ɗaya, inda ta ce ta gano wannan jiragen kusan da su da kwalaye kusan ɗaya ne, wanda da ana musu ikirarin cewa a duk duniya babu jirage a tsabibai irinsa, amma yaƙin Middle East da kuma yaƙin Cambodia da Thailand ya nuna wannan jiragen ba su da wata daraja, inda take ta janye. Ƙasar India ana ita American tana so lalle ilalla ta raba ta da ƙasar Rasha, musamman wannan ƙungiya ta su ta BRICS da suke so su haɗa, inda ƙasar India duk noke-noken da take da duk munafurce-munafurcen da take da duk yanda take so ta tsaya a nan ta tsaya a can, inda su ƙasashen BRICS ɗin suka gano cewa ba zai taɓa yiwuwa ka tsaya a ka yi munafurci ba, dole ka tsaya a can ko ka tsaya a nan, inda har ma suka fito suke ƙoƙarin cire Indiya gabaki ɗaya. Idan kuma aka ce za a cire Indiya gabaki ɗaya, ita kuma Indiya ba za ta samu muradanta da take samu a sauran wannan ƙasashen, wato Rasha da sauran ƙasashen ba. Ita kuma American ba za ta iya ɗaukan nauyin abubuwan da ƙasar Indiya take amfani da shi ba. Kuma sannan idan in American ɗin ta ziga ƙasar Indiya ɗin, ma'ana tana so ta tunkari wato irin su Pakistan, irin su Bangladesh, wanda a yanzu suka taso da ƙarfinsu kuma duk suna maƙotaka da India, to idan suka yi wasa wannan ƙasashen za su iya kai India ƙasa, ko kuma in ce sun kai. Uwa uba kuma ga ƙasar China, wanda ita ma tana boda da India, wanda ita kuma wannan giwa ce. Kuma an tabbatar da cewa idan har munafurcin India ya fito ga baki ɗaya fa, to ita fa tana tsakiyar makiya ne ga baki ɗaya. To shi yasa a yanzu India take ta sara tana duba bakin gatari, kullun tsamin dangantaka ne yake ta ƙara barewa tsakaninsu da ƙasar American tun bayan zigan da ƙasar American ta yi mata, wato ta tunkari ƙasar Pakistan. Tun daga wannan lissafi ya fara damewa ƙasar India. A yanzu dai ana tunanin cewa za ta iya dawowa ta bi hanya, in kuma ta ƙi yadda, to fa yanda ƙasar American za ta tafi ita ma haka za ta tafi. Asali ma ana tunanin cewa ita sai ta riga ƙasar American tafiya, saboda Bangladesh ta taso, Pakistan daman ta santa, ga kuma sauran ƙasashen nan. Saboda haka dole ne dai ko kai musulmi ne ko kai arne ne, dole ka tsaya a zalunci ko kuma ka tsaya a adalci. Saboda haka lokacin adalci ne ya riga yi, maganar zalunci ya riga ya ƙare, ya ci kasuwarsa, an gama sa. Saboda haka wannan manya-manyan ƙasashen duniya ne fa suke gwabzawa, ina ga kuma an faɗo ƙasashen Afirka, kin ji alaye. To saboda haka a ci gaba da
Wato a rayuwa na ku ban taɓa ganin gidadawan mutane kuma marasa hankali ba wallahi kamar TikToker na Maiduguri. Wasu daga cikinsu jama'a, wanda ni na gani a idona, su sun san kansu. Idan ba ku manta ba, wani bidiyo na gani shekaran jiya jiya a Maiduguri aka yi shi, ko kwana 10 bai yi da wannan bidiyon ba. Yan Boko Haram sun kama wasu kanurai, tambaya ma ake musu da yaren barbarcin. Bayan sun, duk wanda yake Maiduguri ya ga wannan bidiyon. Bayan sun musu wannan tambayoyin, haka suka harba na harbewa, suka ware sama da mutum 30, suka tona rami, haka suka sa dogayen wuƙaƙe suka musu yankan rago. Duk wanda yake bai wuce sati ɗaya ba ya ga wannan bidiyon, har na sharhi akan shi, dan dai Facebook da TikTok sun sauke min bidiyon ne. Amma kaf celebrity Maiduguri da yake daƙiƙai ne, jahilai ne, ba dan Allah suke abin su ba, ba gwagwarmaya suke dan Allah ba, babu wanda ya fito ya Allah wadai, ko kuma ya nuna wa gwamnatin Najeriya, ko kuma ya nuna wa gwamnatin Maiduguri cewa fa abin nan bai kare ba, ya kamata a dakatar da shi. Kuma wa'annan mutanen fa wa'anda da a cikin gari suke sun yi gudun hijira, Haka gwamnati zo ta gargaɗe su, ta ce an samu zaman lafiya, aka maida su jeji. Yanzu haka ana nan ana musu yankan rago, ana musu kisa, amma ga baki ɗaya kaf TikToker na Maiduguri ba wanda ya taɓa fitowa ya Allah wadai ko kuma ya fito ya ce bai kamata a yi wannan ba. Allah tsine muku albarka, shegu jahilai kawai. Amma mi wai sai gashi an kama wani wanda ba ɗan garinsu ba, kuma ba ɗan wajensu ba, wanda duk wanda ya tabbatar da cewa kama shi nan da aka yi, an tabbatar da ba yanka shi za a yi ba kamar yadda aka yanka 'yan Maiduguri, ba kashe shi za a yi ba kamar yadda aka je, ba a cikin tike za a je a ɗaure shi, a wulakantar da shi a jeji, ruwan sama ya dake shi, sauro ya cije shi, maciji ya sare shi, irin yadda aka yi wa mutanen da aka kama a Zamfara. Duk wanda ya san wannan ba za a mai wannan ba. Amma saboda zunzurutun takaici, inda ya kamata ka tashi ka yi ihu duniya ta gani, ka nuna duniya, sai inda bai kamata ba. Wai sai gashi zunzurutun daƙiƙanci da jahilci, wai ɗan Maiduguri ne yake ɗaga bana wai a sake wani mutum guda ɗaya saboda an kama shi ɗan Kano. Kai da kai daga masifa a cikin gidanka, har yanzu yaranka, danginka, yan uwanka ake bi ake yankawa a jejinku, ko kwana 10 ba a yi ba, baka fito ka daga tuta akan cewa a dage me yasa ake yi sama da shekara 15 ba, ko kuma sama da shekara kaza, wanda kai kanka baka isa ka yi tafiya cikin wani jeji ba a yankin Maiduguri, baka isa ba. Wai yanzu wa'annan wai su ne yan gwagwarmaya, wa'annan wai su ne yan gwagwarmaya, wa'annan wai su ne wai za su fito su nuna duniya cewa ga halin abin da yake tafiya. Allah wadaranku wallahi. Idan yan Kano sun yi ba za mu ga laifinsu ba, saboda Kano babu ta'addanci, babu kidnapping, babu yan Boko Haram. Za su iya yi wannan akan mutum ɗayansu saboda me? Saboda suna da kishin kansu, suna da kishin al'ummarsu, suna da kishin ƙasarsu. Mutum ɗaya za su iya yin zanga-zanga na ba ga laifinsu ba. Amma a matsayinka na ɗan Maiduguri, kai da har yanzu baka wuce a maka yankan rago ba, baka wuce a kama ka a harbe ka ba, ka fito ka yi zanga-zanga akan wani mutum ɗaya, ga abin da yake damun ka, ko kwana 10 ba a yi ba, ko kwana 10. Ni na kawo bidiyon yadda aka kama su, ana musu tambaya da yaren Kanuri, haka aka musu yanka sama da mutum 30 banda wanda aka kashe, amma babu wanda ya fito yi magana, wai sai akan wani mutum ɗaya. Kuma haka aka zo aka yi na Zamfaran nan, shi ma da akwai uwarka da akwai kanwarka a ciki, da ba za ka zo ka ɗaga wannan ba, wanda kai kanka ka riga ka san cewa inda aka ajiye su akwai sauro, akwai maciji, akwai waye, za a iya kashe su, za a iya harbe su nan take. Amma duk cikin su ba wanda ya taɓa fitowa ya yi zanga-zanga akan wannan. Wai mu 'yan arewa me yake damun mu ne wai? Wai muna da hankali? Sai dan an kama mutum ɗaya an kai shi wata kotu a Abuja ne ko a ina, wanda duk tsiya dai ba za a kashe shi ba, duk tsiya, duk tsiya ba za a kashe shi ba, kuma duk tsiya dai na san ba zai shiga masifar akan waɗanda suke ciki ba na Maiduguri ko kuma na Zamfara. Wallahi rabin rabin ta ba zai shiga ba. Amma kun zo kun cika mana media, ku yi abin da ya kamata a ceto ga baki ɗaya a faɗa, amma kun ki. Sai abin da bai gama, ga abin da kuke gani a zahiri wanda zai iya samun ka yanzu, zai iya samun ɗan uwanka yanzu, wanda na Sultan ɗin nan a yau gwamnatin Kano idan ta ga dama ta shiga, wallahi za ta fito da shi. Iya gwamnatin Kano kawai, ba sai ma kai ka fito ka sha wahalar daga tuta, ka sha wahalar daga sayan ba, baka isa ba wallahi. Ya kamata mu zama 'yan gwagwarmaya ba masu son zuciya ba. Ya kamata mu zama 'yan gwagwarmaya masu mugun tunani, ba wai ba su banzan tunani ba irin daƙiƙai irin namu na Maiduguri, wasu daga cikinsu.
Wato jama'a, zaman da aka gudanar a ƙasar Turkiya, wanda shugaban ƙasar Turkiya a Erdogan ya gudanar, wanda ya gayyaci su Masar da su Dubai da su Qatar da dai da su Jordan da dai sauran ƙasashen Larabawan yankin Khalij gabaki ɗaya, inda suka fito suka sanar da cewa a shirye suke su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su haɗa ƙarfin sojojinsu da ƙarfin yawansu da ƙarfin ikonsu na ƙasashen yankin Khalij, su kutsa cikin Gaza domin yaƙar 'yan uwanmu na Gaza, wato domin yaƙar sojojinmu, sojojin musulunci waɗanda suke aikin jihadi a Gaza. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da suka fito suka gargaɗi dakarunmu, dakarun musulunci, da cewa su fito su ajiye makamai a ƙarƙashin shugabancin Abdullahi Abbas, wato shugaban Yahudawa, wanda Yahudawa suke masa kallon shine shugaban ƙasar ba Falastin kenan. Wato wai domin idan suka ajiye makamai, suka miƙa wuya, suka miƙa kansu, sai a zo a 'yantar da Falastin, a gina ta, sannan a tsara mata duk wani tsari ta zama ƙasa mai cin gashin kanta. Inda wa'annan ƙasashen a ƙarƙashin shugaban ƙasar Turkiyya suka fito su gudanar da cewa sun daɗe suna kira ga dakarun musulunci su ajiye makamai domin su za su taimaka musu a gina Gaza, kuma su za su taimaka musu wato a 'yantar da Falastin. Amma dakarunmu sun ƙiji, sun ƙiji kuma sun ƙi ajiye makamai, asali sai bugawa suke ta yi da dakarun Yahudawa. Inda suka fito suka ce to wannan kiran da suka yi fa yanzu ya zo ƙarshe, za su fito da ƙarfinsu su shiga Gaza domin yaƙar su. Jama'a, kun san me yasa?
Wallahi saboda dakarunmu sun zame musu ciwon ido. Duk da mun san da cewa daman ba wai ƙasar mamaya ce kaɗai take yaƙar dakarunmu na musulunci ba, a har da su ɗin. To yanzu ne dai suke so su fito su ma da ƙarfinsu ga baki ɗaya su kutsa domin su shiga, domin abin ya yi yawa. Sun ba da taimakon sojojin an kashe, sun ba da taimakon makamai, makaman ba a samu nasara ba, kuma kullun ƙara samun baƙin jini suke, kullun sunansu ne yake ta ƙara lalacewa, asalin munafurcinsu na munafukan musulmai ne yake ta ƙara fitowa. Kuma sannan ga ƙasar Yahudun ta buga, ƙasar Amerika ɗin ta nuna ƙarfinta, ƙasar mamayan babu irin ƙarfinta da bata nuna ba. Duk lokacin da aka ce sojojin mamaya sun shiga cikin Gaza, wallahi azum ba sa fitowa. Asali a 'yan kwanakin nan ma, a jiya jiyan nan ma, sama da mutum bakwai ne suka harba kansu da kansu saboda zunzurutun masifar da suke fuskanta a cikin Gaza. Kansu da kansu, saboda ba sa zato ba sa gani, sai dai su ga kawai bullet ya tashi da su, sai dai su ga sun taka bom ya tashi da su, sai dai su ga kawai motar su ta yi sama. Ba su da aiki, su da suka je yaƙi kuma su ake yaƙar su. To yanzu tira ta ci bango, dole ne musulmi ya tsaya a matsayinsa musulmi, munafikin musulmi ya tsaya a matsayinsa na munafikin musulmi. Dole ne Yahudawa masu rigar musulunci su fito a asalin Yahudawansu, kuma dole ne musulmi masu rigar musulmi su fito a matsayin musulmansu. To dai a yanzu munafikan musulmai sun riga sun gama zama cewa sun gaji da taimakawa ƙasar mamaya, sun gaji da irin tsanarsu da ake yi. Ya kamata su fito su ba da ƙarfi su nuna duniya cewa ba ko ina ba kowa ba ne matsalar Gaza, wa'annan dakarunmu da suke so su yanto kansu, wayanda ake kashe su sama da shekara 80, ake kashe iyayensu, ake bin su, a zama komai sai ƙasar mamaya ta ba su iko sannan su samu. Wanda suka fito neman yancin su yau su ne aka ɗauka a matsayin 'yan ta'adda, har ake tunanin cewa su wa'annan ƙasashen musulman su ne za su taimaka masu yaƙe su. Jama'a fa, ƙasar dakarunmu na musulunci ba 'yan Shi'a ba ne, dakarunmu na musulunci ba sufaye ba ne, dakarunmu na musulunci ba 'yan ɗariƙa ba ne, dakarunmu na musulunci ba ahalar sunna ne, wato 'yan izala ne. Kuma duk wa'annan ƙasashen da suke mara wa ƙasashen turawan nan baya ga baki ɗaya ɗariƙar sunna suke bi. Ya kamata su mara 'yan uwansu baya ne, ko kuma ya kamata su mara Yahudu baya ne? To a yanzu sun fito ga dangadan Yahudawan. Yanzu ƙasar Yahudu za ta koma ta huta, ta janye sojojinta. Yadda ake kashe sojojinta, yadda ake sojojinta suka rasa yadda za su yi suke kashe kansu, to za su koma gefe. Ƙasar Turkiya da sauran munafukan ƙasashen Larabawa su ne za su shigo ga baki ɗaya, nan ma sai a yi na namu na namu, wato mu kashe kanmu da kanmu. Duk da dai mu mun tabbatar da cewa ba wai kanmu da kanmu za mu kashe ba, a'a, arna ne za mu kashe a matsayin da rigar musulunci, rage iri za a yi. Saboda haka dakarunmu dai sun tsaya tsayin daka, sun ce ko taku ɗaya suka yi suka shigo cikin Gaza, to su tabbatar da cewa abin da ya faru da ƙasar mamaya shekara 2 da ta wuce, wanda har yanzu bata samu nasara ba, kuma har yanzu iban gawakin sojojin suke, to su ma fa wannan layin za su biyo. Duk da dai ba san irin ƙarfin da za su zo ba. To shi yasa muka ce muku wannan karan babu maganar ɓoye-ɓoye, babu maganar munafurce munafurce, babu maganar ina nan ina na. A dole ka fito a matsayinka na musulmi. In kai munafiki ne, dole ka fito a matsayinka na munafiki. Layin Yahudawa zaka bi ko kuma layin asalin musulmai zaka bi? To saboda haka gashi nan dai lokaci ya fara matsowa, abubuwa suna ta matsowa, kuma ta ko ta ina kowa bangaranci yake ɗauka. A lokacin da 'yan Europe suke so su yi yunkuri su tara wa jamhuriyar musulunci, su kuma yankin Middle East suna ta ƙoƙari su kutsa Gaza domin su ƙarar da dakarun musulunci, kuma Allah da ba za su ƙarar da su ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya ƙara nuna mana munafukan musulmai a
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.